Al-Amin. Kowa ya sani shine sunan da wanda kafiri ma ya yarda annabi amintacce ne. Duk adawanka da bakin cikinka da annabtarsa sai ka yarda sunansa Aminu. Dalili shine babu wani halittar da bai ci amana ba sai annabi. Shi kaɗai ne baya cin amana. In ka ba shi daidai haka za ka samu, ba gara ba zagogo. Shi yasa ya zama accountant, ya zama banka, mai saving ɗin money ko? Duk abin da ka sani in dai na ajiya ne, in kana so ka ajiye shi ka je karɓa, ba muni a cikin sa, to ka kai shi gurin mai gida. A lokacin ba su gane waye shi ba, amma sun tabbatar da cewa amintacce ne da kafirai da wanda za su iya musulunta. Dan a lokacin a kafiran ma sun yarda shi din ne. Sai su bai shi ya zama Al'aminu. Idan yaro yana rashin hankali za a mar gori sai ce kai ba za ka yi hali irin na Aminu ba. Me dalili? Saboda an san shi din ya aminta kenan ko? Har baitin na kasa zuwa, har suna guda suka ɗora masa amintacce ga kowa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi ne dai kamilu, kamalu. Shi annabi shi ne cikakke. Wai saboda cikar annabi sai ya zama kowa ka gani sai ya zama mummuna. Idan aka ɗauka cika ta halitta ya cika, idan cika ta ibada ya cika, shi ya cika ibadar Allah ta cika cif cif. Duk wanda ya yi ibada sai ta tafi da gutsiri, wanda ya yi daidai sai annabi shi kaɗai ne ya cika ibada ta zama daidai. Kuma sai ya zama bayan hakan ma a annabawan shi ne cika make har yanzu dai, har yanzu ka gane cewa cikakke ne ya cika. Idan aka dawo ta ɓangaren gini, za ka duba mutum kamar yadda wani malami yake faɗa, idan ka ga mutum ka gan shi kyakkyawa, dama ba wani kyakkyawa, kowa mummuna ne. Idan ka ga mutum ka ji ya burge ka, daga lokacin da yake burge ka aka ɗan samu lokaci sai ka tsane shi. Duk yadda mutum yake, in dai mutum ne shi, in dai har ka ji kana son shi aka ɗan jima sai ka ji ka tsane shi, saboda sai ya maka hali irin ta mutuntaka, saboda shi ba cikakke ba ne. A yake cewa mutum tara yake ko? To shi annabi ba tara ba ne, miliyan 9 ne. Ya cika kuma miliyan 10. Ba shi da adadi. In kowa tara ne, shi kuma ba shi da adadi. Eh, wai wanda ya kai tara ma ba sai wanda yake dan iya motsawa, wasu kan ma rabi ne ma. Eh, akwai rabi ma ina ga. To saboda haka gane shi kaɗai ne cikakke, saboda cikarsa ko a hali, halinsa ne cikakke. Duk wanda zai ma hali sai kaga tawaya a halin, wata zai saba ma alƙawari, wata zai gaya magana da ba za ka ji daɗi ba. Shi kuma annabi bai taɓa faɗan magana da kowa bai ji daɗi ba. In dai har zai fita magana to gwal ne, diamond ne, kowa sai ya je yana so. Kamar yadda ka san in magana an abu mai kyau wuta kowa na wawa ya samu, to hatta fadala abin da muke ce masa yawa na baki, shi nashi cikakke ne, in ya fito wawa ake. Yau da annabi zai maka baiwa ya toho ya same ka a jikinka, to kai kan fa ka ci kamshi, kamshin da babu wani irinsa da aka taɓa ji a duniya. Kowa na da tawaya kenan ba? Kowa gutsire ne, annabi ne kaɗai cikakke.
Kowaye.
Wani gutsiran ma ɗan ƙaramin ɓantare ne, sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi ne habibu. Idan muka bar shi a habibun kaɗai sai a ce to habibun waye? Habibun kowa da komai. Kowa da komai annabi masoyinsa. Idan ka zama baka son annabi, to na rantse da Allah ina ga duk abin da ka san ya fi komai rashin gata a duniya ya fi ka daraja. An ce fa da ƙwayar zarra, in dai ka san ƙwayar zarra, in zuciyarka da wani ɗas na ƙin annabi ka je kiyama, wallahi tallahi wuta ma sai an nemi ka an rasa ka a ciki. Ba za a ganka ba wai saboda zunzurutun inda ka shiga din ya fi ko ina zafi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Suna ƙarshen ƙasan ƙasa, wanda kace ina wani ba wanda ya san inda yake saboda wuta yayi wuta ke. Idan ku da san annabi a zuciyarka in ya kai gidan ƙwayar zarra, na rantse da Allah babu wani mala'ika da ya sai buɗe ma ido a lahira. Ko ya buɗe za ka ɗan waye, yau zai ɗan tsorata ka saboda ka ɗan yi tsiya, amma dai akwai soyayya annabi a zuciyarka. In ya ɗan maka barazana ka tsorata, to sai ka ga mai gida ya iso gurin. Yace kai mala'ika, abin da yake cikin zuciyar shi akwai soyayya ta, ni kuma haramun alaihi naru qalbun ahabbu.
Ƙwarai.
Duk zuciyar da take so na da ba zarra wuta ba zai taɓa ta ba.
Gaske.
To ina ne daman mutum ɗin? In an ce an ƙone jikinka ba ƙone zuciyar ba, ta yaya za a yi? Inna fi jasadi mudghatan idza salahat salaha al-jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasad kulluhu. Idan ya zama zuciya in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru ne, in dukkan jiki ya ɓaci, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci ne. Haka kuma idan wuta bai kona ta ba, ba inda zai ƙone a jikinka. To saboda haka kaga kenan san annabi shine mafita. Kamar yadda kake ake cewa gurba za ta zo, matsala zai fito, za a yi ruwan tufana, a yanzu ma ana cikin shi tsundum. Sai annabi ke cewa ahli baiti ka safinatu Nuhu ko ƴaƴan gidansa su ne jirgin. Idan baka ga annabi ka kama wato akwai ƴaƴan gidansa, in ka bi su ruwan tufana ba zai tafi da kai ba. Kaga yanzu abin da yake ciki muke cikin sa yanzu, duk abin da ka sani na badala da rashin hankali da fitsara ba wanda a zamanin yanzu ba a yi. Duk iskancin da aka a zamanin da na annaba wanda in an yi guda ɗaya Allah zai halakar da mutane, to yanzu duka ana yi. Kaga ruwan tufanin ya iso kenan. An mai da zina har sana'a ce, har ƙungiya ce da ita. Kai tsabar an ɗore mata gindi sai ya zama ma ana danganta shi da addini. Yanzu akwai wanda sun mai da zinan ba komai ba. Eh, akwai inda in ka shiga ba ka da certificate, ai ba za a baka certificate ɗinka kai ɗan aljanna ne, ka sheke ayar ka iya son ranka. To kaga akwai zinan da zai tsorata ka kenan, to ruwan duba na iso. Kuma kamar yadda Annabi Nuhu yake cewa ɗansa ka zo mu tafi, ka zo mu tafi, yake cewa ya babana ko sa'awi ila jabal ko ya asimuni min alma'i, ya ce zai yi motsa ya tafi wancan dutsen zai tsayar da shi daga wannan ruwan. Har a yanzu akwai wanda ana na masa ga hanyar tsiran sai ce ina sai riƙe sunna kitabu sunna, eh shi ya ishe shi, ka je ka riƙe kitabu sunna. Ai Allah ne faɗa Qur'ani din ya hadi bi man yasha ne ko kuma ya dullu bihi man yasha. Qur'ani yana batar da wasu yana shirye da wasu, amma sunan annabi baya batar da kowa.
Gaske.
Sanya an gida annabi baya batar da kowa. Sai kai kace za ka riƙe kitabu wa sunna, kuma alhalin ba malaman kirki ba ne suka karanta maka. Malamin ya karanta maka zuciyarsa akwai tsatsa, akwai guba har da fetur. Lokacin da zai gaya maka karatun zai fito da wannan guba guba, ka ɗiba ka lafta, sai ya zama harshen ka baka sassautawa. Duk wanda ya zo zaka ce masa kai hujja ne da kai. Eh, Qur'ani ya ce kaza, Allah ya ce kaza, sai mun faɗa. Shi Allah ya ce kuma Qur'ani yana batar da mutane. Sai kai kuma kace Qur'anin ka riƙe sai ya kai ka hanya daidai, kuma sai ka je ka bata baka san ka bata ba. Ya ce rashin ladabi a annabi in kai zai fatattake ka ya bata aikin ka baka san an bata ba, kuma kai ta da awan kitabu wa sunna kuma ka halaka baka sani ba. To ya za a yi ka gane haka? Sai ka auna ka gani. Qur'ani ya faɗi magana, maganan kai tsaye an fassara shi akwai wani matsala. Kai kuma sai ka ce sai ka fassara ya Allah ne ya faɗa. Kai Allah ne? Idan Allah ya magana kai Allah ne? Sai ka bi a sannu ko? Yanzu misali sai a ce wannan ɗana ne, sannan shi ma da ɗansa a wajen. Sai na zo na same shi na fatattake shi ina mar faɗa. Ɗansa da yake gefe dan ya gano ba wancan shi ma sai ya zo riƙa zagin baban, kana ga zai?
Ba zai yiwu ba.
To wannan kana da hankali sai ka gane.
Gaske.
To babu kuma inda Allah ya haka annabin sa Qur'ani. Wasu ba ta gane cewa wai wannan na ma misali in a hakan ka ɗauki karatun kenan. Amma babu inda Allah ya tsawa wa annabinsa, babu, duk cikin Qur'ani babu shi. Sai dai kai ne ka ji haka, kamar yadda yake cewa in an yi zagi, in an yi magana in ka ji zagi to kai kai zagi, in ka ji nasiha to kai kai. Kamar yadda wasu ke cewa sun ji an yi wani abu ko to su suka ji abu, mu ban ma ji ba ma. Allah kuma ya tushe kunnen mu kar mu ƙara ji.
Amin dan annabi.
To saboda haka mu gane. Sai ake cewa karfa lokacin sai akwai gaba biyu. To bari mu tsallake mu tafi nan. Sai aka ce shi annabi shi kadai ne ƙa'imi tsayayye, kowa ka gani a kwance ki.
Kowa.
Kowa ya shi annabi ne kadai tsayayye. Idan baka gane tsayuwar ba, sai Allah faɗa a Qur'ani ke cewa ya ayyuhal muzammil Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. To kana ga Allah zai ce wa annabi abu ka samu an samu wani saɓani? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi Allah bai ce ba ma annabi yana yi bare ya ce. Karka na faɗa ka ce Allah annabi yana abin da Allah bai ce ba, haka nake nufi ba. Idan Allah ya umarni na jam'i sai annabi ya fi kowa yi, sai Allah kuma ya dawo ya Rasulullahi ba kai nake so kai ba, suna su su yi kai ga huta. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Saboda annabi yana kwana sallah, gashi nan Allah ne bai yi shi Qur'ani ba. Yake cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layli wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatan min alladhina ma'ak, har aka dan zagayo sahabbai wasu suna dan tabawa.